Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shada'idi wal kurabi falyaksur du'a fi rakhai." Duk wanda yake so Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙa karɓa masa addu'o'insa lokacin da ya shiga tsanani da tashin hankali, to ya yawaita roƙon Allah a lokacin jin daɗinsa, lokacin da kake kwanciyar hankalinka, lokacin da kake cikin gane samun kuɗinka, lokacin da kake riƙe da madafun iko na mulki. A daidai wannan gabar Ubangiji ya fi so ka yawaita roƙonsa. Na ce ba a ce a'a kai ba za a ba ka kasance misalin wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru fa zu du'a'in aridun. Kaka kasance misalin waɗannan, kaka kasance haka mutanen da idan yayin da Allah ke cewa yayin da kuma muka yi ni'ima zuwa ga mutum, sai ya nisantar da kan shi daga Ubangiji, daga karatun Alkur'ani, daga duk wasu ayyuka na alheri, roƙon Allah baya ciki. Amma lokacin da aka ce yau ga hukumar wani tana neman shi, a'a sai yanzu da yake neman wata takara, a'a sai kaza kaza kaza. Amma lokacin da yake cikin jin daɗi da kwanciyar hankali na fa, ba ruwan shi da roƙon Allah fa, ba ruwan shi da neman taimakon Allah fa, ba ruwan shi da sadaka, ba ruwan shi da neman kusanci da bayin Allah. A sai yanzu ne da yake da buƙata ga Allah yake so. Wallahi ba lalle ne Allah ya karɓa maka ba, wallahi ba lalle ne Allah ya karɓa maka ba. Wa idul bala addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ku yi tattalin addu'a domin zuwan bala'i, domin zuwan bakar rana. Yadda ake ajiye kuɗi ka ɓoye don wata rana in ta zo maka kana da lalura ka ɗauko abin da ka ajiye ka biya buƙatarka, to hakan nan ita ma addu'a ake ajiyar ta don irin wannan rana. Idan mutum ɗabi'a son roƙon Allah ne, hidimta wa bayan Allah ne, neman kusanci da Ubangiji ne, wallahi ba ma sai ka roƙi Allah ba, Allah ke biya maka buƙata. Sai a ɗauko addu'a ka ta jiya da shekaran jiya da bara da gata, sai ta maka tasiri. Wannan ice gaba ta farko: a arif rabbaka fir raka'i wa ya'rifka fi shidda. Ka tuna Ubangijinka a lokacin jin daɗinka, shi kuma Ubangiji zai tuna ka a lokacin da ka shiga tsanani. Abinda Allah baya so a ce ba za ka nemi kusanci da Ubangiji ba sai daidai gaban da kai kake cikin lalura. To ba lalle ne Allah subhanahu wataala ya tuna ka a irin wannan lokaci ba.